Na tabbata ranka suka nema. Allah ne ya rufe asiri, da sai dai a kawo min gawarka ko kuma zancen cewar an kashe ka. Ka san halin fa mai kuɗi. Duk inda zai yi ya kashe kuɗin shi, ya ƙwaci kanshi, buƙatar shi ta biya, haka zai yi.
Kuma gaskiya Alhaji nan bashi da imani. Turo su yi. Kuma wallahi 'yan daban nan ba abin da suka yi hari illa raina. Allah ya tsallaka da ni.
Ka rabu da yarinyar nan in dai har ka tabbatar cewar matan manya ce, ka fita daga hanyarta. Domin in ba haka ba, ranka za su nema, ni kuma kai kaɗai gare ni. Ba zan iya yadda in asalwanta min kai ba.
Haba umma, ai ni magana hajiye ba magana gudu ko ja da baya. Gaskiya ni ina santa, yanzu ma aka fara. Sannan kuma shi kansa alhajin wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na ɗau mataki a kansa. Wannan barazan da suke mun ba ta sa in ji tsoron ci zan ja da baya ba.
Wato ba za ka to Ubangiji Allah ya zama jagora.
Sani yaya. Allah ya kiyaye na gaba.
Yawa, na gode.
Alhaji Badamasi, wai a yanzu a garin nan har akwai wani talaka kaskantacce da zai hana ka rawar gaban hantsi a garin nan? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba.
Allah ya tata. Abin da nake so ka fahimta, yaron ya wuce duk yadda kuke tunani. Yaron ina da taurin zuciya, kuma ina tsoron zai iya yin nasara akan Hajiya.
Kai, ni ma abin da ke ƙona min rai shine kana ta zancen wata yarinya, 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 yarinya. Shin Alhaji, ka tabbata waccan yarinya ta kan matsayin ta wanda ta matanka?
Alhaji Garba kenan. Alhaji Garba, yarinyar nan ka ganta ta kai duk inda ta kai. Matar manyan mutane ce irin mu.
To ni abin da ban fahimta ba, Alhaji Badamasi, kana cewa matar manya. To matar manya me ya kai talaka kaskantacce wurinta? Wannan abu yana bani mamaki. Kenan kana nufin auren jari zai yi kenan?
Ni ma abin da na kasa ba wa kaina amsa kenan. Amma ina nan zan ɗauki mummunan mataki akan wannan yaron. Insha Allah ni zan yi nasara.
Shikenan, haka yayi kyau.
To ni abin da na gani, tun da ya ce zai ɗauki mataki akan maganan, to gaggauta ɗauki mataki akan maganan kafin dare ya muna. Ko dai ce Hausa sun ce ƙwace goro ba hannun kuturu ba mai wuya ba ne.
Wannan na yarda da wannan shawara ta ka, Alhaji Garba. Allah ya ba mu nasara. Lallai gaskiya sunanta gaskiya. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu.
Sannan ku ina yini?
Lafiya.
Ga gida.
Lafiya.
Ni ba na faɗa muku ba. Kun ɗauka ƙarya nake, a banza za ku ga ina ta sintiri a wannan hanya. Ai na san abin da na gani. Ai Hajiya mata ce irin tamu ta manyan mutane masu kuɗi. In ka auri mata irin wannan, ka ba ta abinci mai kyau, ta kwanta a waje mai kyau, ta hau mota irin wadda take so.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kake. Azzalimi. Hajiyayi, kin ga ciwon da ya sa 'yan daba suka ji mu?
Yanzu sai da ka sa 'yan daba suka taɓa shi?
Turo su ya su ɗaure na. Allah ya kiyaye ni. Ba don haka ba yanzu da kin ji wani zancen daban.
Wallahi Hajiya ƙarya yake. Alhakina ne Allah ya fara kama shi irin wulaƙancin da yake min a gabanki.
Dama wannan mara mutuncin ne yake hana ka rawar gaban hantsi?
Shi ne.
An turo maka 'yan daban. Kaɗan ma suka yi ma. Wallahi da sun kashe ka ba abin da zai faru.
Mara kunya irinka. Kamar Alhaji Badamasi Rojiya ne kai dan talaka.
Ci kake ta kai da shi? Kai talaka gidan waye ne?
Ka min hanya.
Kai! Karnukan farauta. Ba ta ku nake ba yanzu. Ta uban gidanku nake, barin gama da shi sannan in dawo kanku. Kai kuma Alhaji. Ina so ka san wani abu. Idan dai Hajiya ya ce yanzu na fara santa, in ka isa karɓa da ita.
Ku tsaya ku dakata. Na fuskanci dukkaninku kowanne yana so in bashi zuciyata. Amma saboda tsinannen kishi irin naku, kun kasa karɓuwa a cikin zuciyata. To dan Allah dan Annabi in dai faɗa ne zai ringa kawo ƙofar gidanmu, kada wanda ya sake zuwa nan wajen. Hasali ma ba wanda ya karɓa a zuciyata. Kun ga tafiyata sai an jima.
A'a, ni na fara zuwa wajen ki fa. Hajiya, ya zaki mun haka? Hajiya!
Kaɗan kenan. Daga yanzu mun sa kafar wando ɗaya da kai. Yadda kake so ka ga bayana, na yi maka alƙawarin ni ma sai na ga bayanka.
Ƙarya kake yi, baka isa ba.
Wannan ɗan talaka.
Alhaji yaya.
Kun ga sharrin yaron nan ko? Kun ga sharrin, kun ga abin da nake faɗa muku ko?
Za mu san kafa wando ɗaya da shi. Mu je,
Duk laifinka ne.
Eh?
mu je Alhaji Garba.
Kun ga sharrin yaron nan ko?
Duk laifinka ne.
Muktar, lafiya ka wuce na haka ba magana? Me ya faru, me ya same ka?
Kuma inda rashin lafiya ne ai da sauƙi zan iya samun magani. Amma yanzu fa daga gidan su Hajiya nake. Wai take gaya min cewa ni ba irin namijin da ta tsaya tana saurara ba ne, balle har in magana aurenta.
Ka gani ko? To tunda har ta furta maka haka da bakinta, ya kamata ka fita hanyarta. Amma ina maka tsoron kar ka je ka faɗa fa san maso wani, domin ƙoshin wahala fa kenan. Ya kamata ka cire ta a zuciyarka, ka kuma ba kanka haƙuri, ni dai shawartarka nake yi. Allah ya zaɓa maka wacce tafi alheri.
Ni babban abin da ya fi ɓata mini rai, sharrin da yaron nan ya mini. Na yi ƙirarin zan tura mar 'yan daba don su ja mar kunne. Ban yi hakan ba. Na san ya yi hakan ne kawai don ya burge Hajiyayi.
Ka san yaran zamani. Zai yi duk abin da yake so da ya gani burge budurwan da yake so.
Kaga ja'iri, har da yanka kanshi.
Kai!
Kawai wai ya zo ‘yan daba sun sare shi, kawai don Hajiya wai ta ji tausayin shi, ta ce shi take so.
To yanzu ne zan tura mar 'yan daba don su koya mar hankali. Zai san ya ja da mai dala a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Ina cikin soyayya ta da Hajiyayi. Muna zaune lafiya amma daga zuwansa ya birkita komai.
To Alhaji ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki. Don in ba haka ba, wallahi in mun tsaya kallon ruwa, kwaɗo sai mana kafa.
Haka ne.
Wato kin gane Hajiyi, gaskiya irin abubuwan nan da suke faruwa a gate ɗin gidanmu gaskiya sun fara isa ta wallahi. Abin nan fa ya zama kamar mahaukata ma, mutane sun zama kamar mahaukata, kullum faɗa a junansu a kanki.
Albishirinka, ni kaina abubuwan da suke yi ya fara isata. Na faɗa ma kowannen daga cikinsu kada na ƙara ganin kowa ya tako ƙofar gidanmu. Tunda abin nasu ka san me? Wai ya kai fa ga 'yan daba. Wai Alhaji Badamasi ya tura Muktar 'yan daba an sare shi a hannu. Amma shi fa ya ƙaryata hakan, ba shi ya aikata ba.
Ƙwarai kuwa. Biri yayi kama da mutum, babu abin da Alhaji Badamasi ba zai iya yi a kanki akan Muktar ba. Komai zai iya yi Muktar akan san da yake miki. Saboda haka kawai gwamma da kika gaya musu su daina zuwa, kin yi kyan kai kawai yafi.
Ai shi kenan.
Hajiya matar manya, na tabbata duk wanda ya zo gunki ya san abin da ya taka. Ai ban faɗa miki ba, na je teburin mai shayi. Kawai sai na ji an fara labarinki. A matan garin nan kakaf ba mace mai ɗabi'u da halayya irin taki. Kyan siffa, kyan ɗabi'a da hali ba su kai ki ba.
Ɗan gurgu kenan. Ka ce dogarin nan hira ta suke in sun zauna kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
To ai dole ne ka ja maza aji. Mace ma sai wacce ta isa ita nake ƙawance.
Ai cewa ma suka yi matan garin ma su zo gunki su koyi iya tafiya.
Allah! Kaga bari in tafi, sauri nake, sai na dawo.
To a sauka lafiya. Duk wannan abin da na yi ba wani sisi ma da aka bani.
Dama Alhaji ba wani abu ne sa na neme ka. Sai don abubuwan da nake ji ban ji daɗinsu ba. Kuma har abu ya kai ga cewan za a yi kisa, kai babba ne, bai kamata ka biye wa yaro ɗan cikinka ba.
Haba Hajiya, duba irin wulaƙancin da yaron nan yake zuwa yi. Ki duba irin furucin da yake faɗa a gabana, bai ji kunya ba. Eh?
Haka ne, na ji ba shi da kunya. Amma yaron da bai kai komun komai ba a cikin al'umma? To kaga, ni fa gaskiya abin da nake gudu. An fara maganan kisa, an fara maganan ɗaukan fansa. To ba na so. Idan maganan nan ta kai ga batun kisa, kaga ni kuka sa a cikin bala'i. Ni da 'yata. Kuma ka tabbata kai kanka, hukuma ba za ta bar ni ba.
Gaskiya ne Hajiya. Ya kamata a yi wa tufka hanci. Saboda idan muka biye wannan faɗan da Alhaji suke da Muktar, wallahi sai mu kwana a ciki. Ki duba yadda ƙofar gidan nan namu ya zama kamar filin dambe. Kullum ai ta faɗa akan Hajiyayi. Gaskiya Alhaji, kai ma ka daina biye wa yaron nan. Ka daina biye mishi, ba tsaranka ba ne.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne Hajiya, amma kin sani Allah ya rufa min asirin da zan iya auren Hajiya ta kowane hali.
Haba Alhaji. Ni abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka ka ajiye shi guri ɗaya. Menene abin ɗaga hankali? Ka san dai yarinyar nan ba kalar talaka ba ce.
Dan ni a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace irin Hajiya ba, kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba gaskiya.
Me za a yi da matsiyaci fakiri? Me za a yi da shi? Ai da kai ta dace. Kuma ka sa a ranka tamkar na baka Hajiyayye ta zama matarka.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiye ba matar talaka bace. Ta ya zan yi in ɗauki 'yata in ba matsiyaci fakiri irin wannan?
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya. Wa kake son gani?
Sunana Muktar, ina so in ga Hajiya ne.
Hajiya.
Na'am.
Kin ga yaron nan har ya sami ikon shigowa cikin gidan nan?
Ikon Allah. Kuma gashi kun yi saɓani da ita. Ɗazun nan ta bar gidan nan.
Allah sarki.
Ya kamata ke wani abu akan yaron nan ba ya wuce gona da iri ba.
Kwantar da hankalinka. Dan gurgu.
Na'am Hajiya.
Shigo da shi. Kashi fasa ce ta bani. Kaga, dan Allah kar ka ɗaga hankalinka. Wannan ba abin tada jijiyan wuya ba ne, hmm? Ka yi haƙuri. Ni na san yadda zan yi in datse soyayyar da take tsakanin shi da Hajiyayye. Ka yi haƙuri.
Hajiya, hankali na a tashi, ina ganin yaron nan sai in ji hankali na ya tashi. Ya kamata ke wani abu akan yaron nan.
Ni fa nake ce maka ka yi haƙuri. Idan fa ka yi haƙuri, kai ne da riban haƙurin nan zuwa gaba.
Shikenan, na baki lafiya.
To na gode, Allah huta gajiya.